Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 48 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna nan a cikin abin da malam yake mana magana, abubuwan da suka shafi shuruɗu la ilaha illallah, sharaɗan la ilaha illallah. Daga ciki abin da aka ɗauka aka fara magana a kansu shine al'ilmu. To a ƙarƙashin wannan malam ya kawo wasu daga cikin falaloli na ilimi, irin hadisan da aka kawo na Muslim kenan, hadisin an Amir bin Wasila, mun ji wannan, da hadisin da ya zo akan Abid Darda, hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya hau, mana wanda ya bi wata hanya yana mai neman ilimi a cikinta, to Allah zai sauƙaƙa masa hanya zuwa ga samun aljanna ko hanya zuwa ga aljanna. Mun ji wannan bayanin a cikin wannan ɓangare. Sai malam ya ce, wa hadha ma bayyanahu fil fasl al awwal mufassilan, wala ba'sa an najmila huna aidan, fa inna at-tarkiza fi hadhihi al-qadiyya shay'un la budda minhu, la'allaha tattadihu wa tarsihu fil azhani wal qulubi, fa hiya qa'idatu ad-din wa asasuhu, kama yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Malai yake cewa hakika waɗannan abubuwa mun bayyana su a cikin fasali na farko mufassilan, a rarrabe aka yi maka wannan bayani. Ya ce to babu laifi a nan idan mun dunkule su an kawo su a tattare, domin abin da ya shafi wannan ƙadiyya al'amari ne wanda babu makawa a kansa. Wala'alla ta iya yiwa kamar yadda malam ya faɗa ya fito fili al'amarin a gare mu, sannan kuma zai fi tabbatuwa ko ya tabbatu a cikin kwakwalen mutane da kuma zukatansu. Kuma wannan ka'ida ce ta addini da ginshiƙinsa shi wannan ilimi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa yake cewa fa inna hadhihi alqawaid almuta'alliqatu bi taqrir at-tauhid wa hasbi ma madatu mana wa hasmi madatu shirki wal guluwi kullama tatanawwa'u bayanuha wa wadahat ibaratuha kana zalika nuran ala nuri. Ibn Taymiyyah Allah masa rama yake cewa wa hakika waɗannan ƙa'idoji wanda suka ratayu da tabbatar da tauhidi da kuma abin da ya shafi a magana akan shirka da guluwi, ya ce duk lokacin da aka ce an nau'anta bayaninsu, idan ya zamto bayaninsu ya nau'anta, ana yin a yi bayani a wannan ɓangare, a yi bayani a wannan ɓangare, abin da ya shafi tabbatar da tauhidi da kuma wannan bayanin shirka da abin da yake na guluwi. Ya ce to a wannan lokaci wa wadahat ibaratuha, bayanukan sai ya zamto ya fito fili, kana zalika nuran ala nurin, hakan sai ya zamto haske akan haske. Dalilin wannan bayanin zai zamto haske ne akan haske da ake fitowa da mutane Al'amari fili a wannan ɓangare. To wannan shine magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa wannan ka'ida da take kunshe da tabbatar da tauhidi da kuma bayanin shirka da guluwi, duk lokacin da aka nau'anta yin bayani a kanta da kuma fito da al'amarin fili, al'amarin ya fito fili, to hakan zai zamto haske akan haske, mutum zai sake fahimtar addininsa yadda ya kamata, kamar yadda ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Na me yake cewa? Fal amru jiddun azimun, imanun aw kufrun, sidqun aw nifaqun, jannatun aw nar. Mala yake cewa al'amarin fa al'amari ne mai girman gaske, shi wannan ɓangare kenan na tauhidi da kuma shurut na wannan la ilaha illallah, ɓangaren abin da yake na tauhidi, ko dai ya zamto imani ne ko kafirci, ya zamto mutum yana da imani ko kuma ba shi da imani, kafiri ne, ba a na uku daga cikin wannan, ko dai wannan ko wannan, ko ya zamto sidqun aw nifaqun, ko ya zamto mutum mai gaskiya ne a cikin imanin nasa ko kuma mai ma'ana munafiki ne, akwai munafunci, babu gaskiya a cikin wannan imanin nasa. Sannan aw jannatin aw narun, da ƙarshe kuma ko ya zamto mutum ya shiga aljanna ko wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kama yadda Allah ya faɗa, wani ɓangare daga cikin mutane suna cikin aljanna, sannan kuma wani ɓangare suna cikin wutar sa'ir, gwargwadon aikin kowa, gwargwadon yadda sakamakon sa zai kasance. Wa kam dalla minan nas bi sababil jahl bi ma'anaha wa muqtadaha ko wa muqtadaha man dalla. Nas'alullaha lana wa lakum as-salamata wal afiya. Mala yake cewa nawa ne daga cikin mutane wanda suka bata saboda da jahiltar ma'anar ita wannan kalma ta la ilaha illallah da kuma abin da take zartarwa. Yace muna roƙon Allah, muna roƙa kanmu Allah subhanahu wataala da ku kanku aminci da kuma lafiya, domin al'amari ne wanda yake mai girma. Da yawa daga cikin wasu mutanen sun bata saboda jahiltar ma'anar ita wannan kalma da kuma abin da take zartarwa. Sai ke cewa falaqad tadammanat hadhihi al-kalmatu al-azima nafiyan wa ithbatan. Yace hakika ita wannan kalma mai girma ta ƙunshi korewa da tabbatarwa, domin a farko an ce la ilaha, babu wani abun bauta gaba ɗaya a duniya illallah, sai ya zamto shine isbat din, tabbatarwa sai Allah shi kadai. Fa nafatil uluhiyya an kulli ma suwa Allah wa asbatatil uluhiyya lahu wahdahu la sharika la. Aka ce ita wannan kalma sai ta kore dukkan wata uluhiyya, ma'ana kaɗai ta ibada ga wani Allah, ga an kulli ma suwa Allah, ga duk wani wanda yake sabanin Allah subhanahu wataala, sannan ta tabbatar da ita ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wal uluhiyyatu asluha huwa al ibada. Mala yake cewa ita uluhiyya asalinta shine ibada gaba ɗaya. Wala budda laha min rukunaini ma'an, wa huma kamalul hubbi lillahi ma'a kamalul zulli lillahi jalla wa ala. Yace to babu makawa a gare ta a samu rukuni guda biyu ita wannan ibada din. Na farko a cikin wannan rukunin, ko kuma kafin ma a yi magana akan rukunin nata, yana da kyau a san mecece ibada din, kamar yadda malam ya faɗa, abin da za a ce wannan ya zama ibada, za a kirawo shi a matsayin ibada, menene shi? Yace wal ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batinah. Ibada ita ce dukkan wani suna da ya tattara duk abin da Allah yake son shi ya yarda da shi daga cikin zantuka da ayyuka na zahiri da na baɗini. To wannan ita ce ibada. Duk abin da ya tattara cewa a cikinsa akwai wani abu da za a furta ko a aikata a zahiri ko a baɗini wanda Allah yake so kuma yarda da shi, to wannan sunansa ibada. Kuma zai zamto ibada ne idan ya zamto Allah ya yarda da abin da za ka yi. Ta yaya Allah zai yarda da shi? Shine abin da Allah ya ce ka yi ka kwatanta, ko abin da manzo Allah ya zo da shi Kake kwatanta abinda Allah ya umarni da shi ta hanyar koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan abin da yake ta'arifi na ibada wanda ya ƙunshi komai. Wala budda laha min rukunaini ma'an, ya ce babu makawa a gare ta ita ibada a samu rukuni guda biyu a tare, kuma su ne kamalul hubbi lillahi ma'a kamalul zulli lillahi azza wa jalla, cikar soyayya ga Allah maɗaukin sarki tare da kuma cikar abin da yake ƙanƙan da kai da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, kaga kamalul hubbi lillahi kenan. Waɗanda suke masu imani suna tsananin soyayya ga Allah maɗaukin sarki, ashaddu hubban lillah. Duk abin da yake zai saba wa Allah ko umarnin Allah ko shari'a Allah za su bar shi, saboda yadda suke kamala suke cikakken so ga Allah maɗaukin sarki. To shine na farko kenan, a samu kamalar soyayya ga Allah da kuma cikar ƙasƙanci zuwa ga Allah, ma'ana ka ƙasƙantar da kanka, ka risina, ka koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki cikar risinawa. Wa kaza labudda laha min shartaini likai tuqabbala, ma'ana likai tuqbala minhuma al-ikhlas wal itba'. Yace babu makawa a gare su ko a gare ta ita wannan ibada din sai an samu sharaɗi guda biyu. Na farko dama an yi magana akan rukuni ko, dama shi rukuni yana kasancewa ne a wajen ibada, shine a samu cikar soyayya ga Allah, sannan a samu cikar kamala da kaskanci, ma'ana cikar kaskanci ga Allah madaukakin sarki, wanda shine rukuni guda biyu. Sannan akwai sharaɗi guda biyu da zai sa sharaɗi ne na karɓar wannan ibada. In aka rasa ɗaya daga ciki to ibadar bata karɓu ba. Su ne al-ikhlasu wal itba, yi saboda Allah shine ikhlas, wa sannan kuma wal itba koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin da zaka aikata dole ya zamto saboda Allah ka yi shi, sannan ya zamto kai ka dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya a ɓangaren wannan aiki? Ka kwatanta, idan ka kwatanta sannan kuma dan Allah kai, to sai Allah ya karɓa. Wannan shine sharaɗai guda biyu na karɓa ibada. Waddinu kulluhu huwa al-ibadatu bi fi'li ma amara Allah bihi wa tarki ma naha Allah an. Yace addini baki ɗayansa ibada ne ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni da shi da kuma barin abin da Allah ya hani a kansa. To wannan shine addini. Ya qulu Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu wa jazaohu yawmal ma'ad Thani. A cikin Nuniya yake cewa, qasidatun Nuniya kenan, umarni da hani wanda huwa dinuhu shine addininsa shi Allah madaukakin sarki. A cikin addini dole a sami umarni, dole a sami hani, kayi kaza ka bar kaza. To shi yasa ya kawo ana ya ce wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu, umarni da hani wanda shine addininsa shi Allah subhanahu wataala, wa jazaohu yawmal ma'ad Thani, sannan kuma sakamakonsa zai kasance ranar ma'ad Thani, ma'ana ranar tattaruwa ta biyu kenan, bayan abin da yake an sami irin wannan taruwar da aka yi. Wala Allah lokacin da dama an ce akan iya yin wannan taro, ko dai lokacin da aka haife ka, ko kuma lokacin da za a ka rasu aka taru za a kai ka zuwa ga makabarta ko zuwa makwancinka. Haka wannan an taru, ya maka ta tsaya, kana mutuwa. Duk wanda ya mutu kiyama ta riga ta tsaya, ba abun da ya rage masa sai damdam kuma ƙarasawa zuwa ga ranar lahira. Domin rayuwa guda uku ce: akwai rayuwar duniya, akwai rayuwar barzakiya ta kabari kenan, sannan akwai rayuwar lahira. A cikin duniya ake aiki, ake yin abin da zai zamto za ka samu sakamakonsa a ranar lahira. In ka kyautata ka yi mai kyau, to za ka samu alkhairi a ranar alkiyama. Idan kuma ka munana, to a ranar alkiyama sakamakonka za ka girbe shi wanda yake mara kyau. Rayuwa ta biyu shine cikin kabarinka. Idan ka mutu ajalinka yi, shekarun da Allah ya ɗiban maka a rayuwa suka ƙare, to za a ɗauki ranka.
Ba wani sakan ɗaya da za a ƙara ma ko a rage maka. Za a ɗauke ka a kai ka zuwa makwancinka cikin kabari, kuma shi wannan kabar shi zai zamto kaman yana haska maka menene makomaka idan alkiyama ta tashi. Kana kwance cikin kabarinka, za a yalwata maka, alkhairi zai riske ka a cikin kabarin naka, ka dinga hango dausayin aljanna taka da gidanka na aljanna. Fata kake a tashi kiyama ka je ka shiga wannan gidan naka. Idan ya zamto kuma ba na gari ba ne, a cikin kabarin naka za a fara kuntata maka da kuma azabtar da kai ɓangaren abin da ya shafi macizai da kunamu, da kabarin kansa ya matse ka, ya zamto koyaushe ya takure ka, wannan kabarin ya matse ka, ƙashin haƙarƙarinka na dama ya koma na hagu, na hagu ya koma na dama, haka ƙasa za ta matse wannan ma'abocin kabari. Sannan bayan an yi wannan, to za a tashi alƙiyama, yawmul hashar, ranar tashi da za a tashi al'umma gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, tun daga farkon halitta da Allah ya yi, za a tashi al'umma domin su tsaya gaban Ubangiji don yi musu hisabi akan abin da suka gabatar a rayuwarsu ta duniya. Ɓangaren abin da ya shafi tsakaninka da Allah subhanahu wataala na ibada, ka kwatanta abin da Allah ya ce an turo ka duniya dan shi, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wannan shine dalilin halittar dan adam. To ka fifita wannan akan sauran abubuwan da suke na rayuwarka, ko kuma ka fifita rayuwar duniya akan wannan dalilin bautar taka? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wasu daga cikin mutane suna fifita rayuwar duniya akan ta lahira da kuma abin da za su samu na sakamako a ranar lahira. Alhalin ita wannan lahira din ita ce khairun wa abqa, mafi alkhairi da kuma wanzuwa, kasancewa abin da zai zamto har abada babu karewa. To a nan shine malam yake magana akan cewa magana Ibn al-Qayyim kenan, umarni da hani wanda shine addininsa, sakamakonsa kuma zai kasance yawmul ma'ad Thani, a ranar alkiyama. Kaga shi an tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama kenan. Yana daga cikin rukunan imani kai imani da tashin alkiyama, akwai ranar alkiyama da Allah zai tashi bayinsa domin yi musu hisabi. Wala shakka anna al-ibadata allati khuliqna laha hiya al-ibadatu al-khalisatu allati lam yalbasha shirkun bi ibadati shay'in suwa Allah ka'inan ma kana aw man kana. Yake cewa babu shakka hakika ita ibada wacce aka halicce mu saboda ita, ita ce ibada al-khalisa, ibada wacce take tsantsa, ibada wacce take tsarkakakkiya, za a yi ta ga Allah shi kadai. Aka ce allati lam yalbasha shirkun bi ibadati, ma'ana bi ibadati shay'in suwa Allah, ba a samu cakuduwar wata shirka, ba ta cakudu da ita ba na daga abin da yake bauta wani Allah. Wannan ita ce ibadar da take kalisa, tsaftatacciyar ibada wacce shirka bata cakudu da ita ba wajen bauta wani Allah, duk abin da ya kasance kuwa, ma'ana ka'inan ma kana, ko menene ba Allah ba, ko kuma auman kana, ko wanda ya kasance ba Allah ba, ba a bauta masa. Shin daga cikin halittu ne wanda suke masu rai, bai halatta a bauta musu ba, ko kuma a'a daga cikin abubuwa ne wanda suke marasa rai, daskararrun abubuwa, saboda lalacewa da kuma rashin tunani na wasu daga cikin 'yan adam ɗin su sassaka abu da kansu su zo suna bauta masa. Kaga ƙarshen rashin hankali kenan, ƙarshen rashin tunani kenan, wanda Allah subhanahu wataala ya maka ni'imomi da abubuwa da lafiya da ya baka, da arziki da ya baka, da rayuwa da ya baka, bai kamata ka bauta wani sa ba. Bayan an lissafo waɗancan abubuwa a cikin suratul Bakara da aka ci, da ƙarshe sai aka ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani da cewa fa shine mahaliccin duk wani mai akalin salim, kubutaccen hankali, hankali wanda yake babu wani abu a cikinsa na hauka, to lallai a ɗabi'ance ya san cewa akwai mahaliccin wannan duniya, duniya ba za ta yi kanta ba. Domin an ce fitratan lahi lati fadaran nas alaiha, fitira ce ta Allah da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam akan ta, la tabdila ma'ana li khalqillah.
Saboda haka ba a canja halitta Allah, kowa dukkan wanda ka gan shi a musulunci ake haifarsa, sai dai idan ya juyi daga wannan fitira tasu ta musulunci. Duk duniya yaro ana haifarsa ne akan fitira ta musulunci, sai dai iyayensa su canja masa asalin addininsa su kai shi zuwa ga addinin da suke kansa. Sannan kuma kowa ana halittarsa ne akan fitira mai kyau ta musulunci, sai dai idan ya zo ya gurɓace saboda yanayin mutanen da yake ciki, ko yanayin gidan da ya taso, ko yanayin ƙasar da ya taso, sai ya zamto ta gurɓace wannan ɗabi'ar tasa. Amma fitrar ɗan adam asali mai kyau ce, daidai idan an yi rashin sa'a ya fito a wajen da za ta gurɓace ɗin. Wannan shine maganar da yake a nan. Qala azza wa jalla, Allah madaukin sarki yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi da komai wajen bauta. Faqarana Allahu al-amra bil ibadati allati faradaha bin nahyi an shirki allazi harramahu wa huwa shirku fil ibadati, fadallat al-ayatu ala anna ijtinaba shirk shartun fi sihhati al-ibada. Mala yake cewa sai Allah ya hada tsakanin umarni da ibada, wacce ita wannan ibada din Allah ya farlanta ta, da yin hani akan shirka, wanda shi wannan shirka din Allah ya haramta ta, kuma ita ce shirka a cikin ibada. Sai wannan aya ta yi nuni akan nesantar shirka sharaɗi ne a cikin ingancin ita wannan ibada. Sai ka nesanci yin shirka ɗin zai inganta a karɓi wannan ibada taka. Idan ana shirka ko da ka yi ibada ba za a karɓa ba. Bayan Allah ya lissafo dukkanin annabawa ɗin na watilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai aka ce walau ashraku, da za su shirka gaba ɗaya wannan annabawan da aka lissafa, la habita anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa da ya rushe gaba ɗaya. Kaga wannan an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Aka fara daga can kololuwa annabawa aka ce da za su shirka aikin su ya rushe, ina min babu aula wanda yake sabanin su, wanda bai kai su ba daga cikin sauran gama garin mutane. Kaga idan ya shirka din ta rusa masa aiki. Ita dama shirka in ta shigo cikin aiki rusa shi take gaba ɗaya, ba wai illa take masa ba, a za ta rusa shi ne gaba ɗaya. To shi yasa yake cewa a nan a wannan ikilasi da nesanta shirka sharaɗi ne a cikin ingancin wannan ibada ɗin. Wal ibadatu bi jami'i anwa'iha inna ma tasduru an ta'alluhil kalbi bil hubbi wal khudu'i wat tazalluli ragaban wa rahaban wa mahabbatan wa ijlalan wa khawfan, wa hadha kulluhu la yastahiquhu illa Allah tabaraka wa ta'ala. Yake cewa ita ibada, ya kai bawan Allah, kasancewa ibada da dukkanin nau'o'inta da aka faɗa ɗazu shine kullu ma yuhibbuhu Allah, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ko min al-aqwali wal a'mal az-zahira wal batina. Shine dukkan wani suna da ya tattara abin da Allah yake son shi kuma ya yarda da shi, na daga zantukan da za a faɗa ko ayyukan da za a aikata na zahiri ko na batini. To sai malai yake cewa ita ibada da dukkanin nau'o'inta ɗin nan tana kasancewa ne daga zuciya wacce take ta koma ga Allah, zuciyar da ta rusuna wa Allah ta hanyar soyayya da kuma kankan da kai zuwa ga Allah da kuma durƙufawa da kuma rusunawa ga Allah Maɗaukakin sarki, ragaban wa rahaban, ta hanyar kwaɗayi da kuma tsoro. Ana kwaɗayin samun wannan rahama ta Allah, sannan kuma a daidai wannan lokaci ana jin tsoron azaba Allah Maɗaukakin sarki. To zai zamto ragaban wa rahaban. Shi ɗan adam haka yake kasancewa tsakanin kwaɗayin samun rahama Allah da jin tsoron azaba Allah. Baya ɗaukar side guda ɗaya a ce kwata-kwata bawan Allah shine kwaɗayin rahama Allah yake yi kawai, baya tuna kuma azaba Allah. To kaga wannan zai baya ya saba masa.
Tunda shi kullum rahama sai yake hangowa, rahama Allah yake hangowa kawai, baya tuna azaba Allah. Idan kuma ya ɗauki side ɗaya na ɓangaren abin da ya shafi kullum tuna azaba Allah yake, Allah ya ce wala tai asumi rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Kada ka yanke ƙauna daga samun rahama Allah madaukakin sarki. Duk sabanka, duk abin da kake aikatawa na sabo, ka ji cewa Allah zai yafe maka. Ka koma ga Allah, ka tsarkake niyyarka, sannan ka gyara halayenka. Duk girman zunubin da kai, Allah zai yafe maka ko da shirka ce. In dai ka gyara wannan tsakaninka da Ubangiji a duniya kafin ka mutu, to Allah zai yafe ma, ka zo ka gyara. Amma in ka mutu akan shirka, wannan kuma shikenan al'amari ya lalace. Komai rufi'atil aqlam waje fas, ma'ana waje fat suhuf, an ɗauki alƙalma, takardu sun bushe. Duk wanda ya mutu akan shirka dama makomarsa wutar jahannama har abada, duk wanda ya mutu akan kafirci. Amma idan ya zamto sabo ne wanda ba shirka ba, duk girman sabon da bawa yake aikatawa, ko da ya mutu yana yin sa, ba za a ce wannan dan wuta ba ne. Mashi'a Allah ce. Idan Allah ya so ya ce to wannan zunubin gaba ɗaya ma an mai maka da shi lada, ka je ka shiga aljanna. Tunda mun ji a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce dan adam zai zo da cikin ƙasa gaba ɗaya, cikin ƙasa zunubinsa ne har ya kai sasannin sama, a ce kayi zunubi, kayi zunubi, yayi tozo, yayi tozo, ya cika duniya har yayi sama, amma ka haɗu da Allah subhanahu wataala ba kai shirka da shi da komai ba, to Allah zai iya zuwan maka da wannan zunubin naka ya koma gafara. To kaga ana sai yake magana cewa su shi bawan Allah koyaushe yana kwaɗayin samun rahama Allah, sannan yana jin tsoron azaba Allah. Idan ka karkata zuwa ga kwaɗayin rahama Allah maɗaukin sarki, zai sa ka dinga saba masa in ba ka haɗawa da jin tsoron azabarsa. Domin koyaushe za ka ce ai Allah gafur rahim ne, ko Allah gafur rahim ne, in na aikata ma ai Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, Allah zai yafe mun. Akai abin da kake tunowa kake haskowa shine rahama Allah, baka kuma baka tuna cewa shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda suka saba masa. To dole a samu ragaban wa rahaban, kwaɗayin samun rahama Allah da jin tsoron azabarsa, wa mahabbatan wa ijlalan wa khawfan, sannan a sami soyayya da girmamawa da jin tsoro. Waɗannan ba guda biyar dole a same su bayan an samu ragaban wa rahaban wa mahabbatan wa ijlalan wa khawfan. A samu soyayya, sannan a samu girmamawa, sannan a ji tsoro, khawfan kenan, a samu jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wa hadha kulluhu la yastahiquhu illa Allah. Yace waɗannan baki ɗayansu ba wanda ya cancance su sai Allah subhanahu wataala. Faman sarafa shay'an min al-ibadati li ghayri Allah faqad ashraka. Yace dukkan wanda ya sarrafa, dukkan wanda ya aikata wani abu daga cikin ibada ga wani Allah, to hakika yayi shirka. Wa in aqarra bi tauhidir rububiyya azza wa jalla, ko da ko ya tabbatar da tauhidi na rububiyya ga Allah madaukakin sarki. Tauhidin rububiyya shine ka tabbatar da cewa Allah shine mai halitta, mai rayarwa, mai kashewa, wanda ya halicci sama, wanda ya halicci ƙasa, shi yake kashewa, shi yake azurtawa, shi yake ba da lafiya, shi yake ɗora rashin lafiya da sauransu. To ko da mutum ya tabbatar da irin wannan nau'i na tauhidi na rububiyya, to wannan yayi shirka, sai ya tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai. Kama hakama Allahu alal mushrikina fil waqti alladhi kanu fihi yu'minuna bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir. Kamar yadda Allah ya hukuntar akan kafirai mushrikai a cikin lokacin da sun kasance suna yin imani da cewa Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai tsatsara al'amura, sun yi imani da wannan. To amma Allah sai ya musu hukunci da cewa wannan mushrikai ne. Ila li'annahu la tasihu ibadatu illa bil bara'ati min ibadati kulli ma yu'badu min dunillah. Yace domin ibada ba ta taɓa ingantuwa sai ta hanyar barranta daga dukkan wata bauta da ake bautawa wani Allah sabanin Allah madaukakin sarki. To sai ka barranta, ka kuɓuta gaba ɗaya daga wani abu da ake bautawa Allah. To idan ka kuɓuta daga wannan, sai ka dawo ka bautawa Allah shi kaɗai. Kama ƙala subhanahu wata'ala, Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka da shi da komai, ma'ana a bauta wa Allah shi kadai, kada a haɗa shi da wani abokin tarayya. Thumma yaqulu subhanahu, sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, kamar yadda muka ji, da a ce za su yi shirka da ya rushe abinda suka kasance suna aikatawa. Wa man qala la ilaha illallah, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, yajibu an ya alama aidan annaha nafiyun lil andaji. Duk wanda ya ce la ilaha illallah to ya san cewa abin da ya wajaba shine ana kore dukkanin wasu gumaka. Wanni mana wanniddu, wannan sai zai baka ma'anar shi nid din shine mufrad ɗinsa. Mala yake cewa da la ilaha illallah to ya wajaba a kansa ya san cewa tana kore dukkan wasu a kishiyoyi da ake sanya wa Allah. To menene al'andadu? Sai mala yake cewa wanniddu huwa shabihu wal masilu wal munawi wan naziru. Yace abin da ake nufi da anniddu kishiya shine ashabihu, ana cewa ashabihu kwatankwaci, ko almasilu a kwatanta wani da wani, ka kwatanta wani da wani, ko ku kwatanta Allah da waninsa a wajen bauta, shine sai a ce shabi. Ka kwatanta Allah sai a ce wannan shabihi da ka sanya wa Allah, ko mathili ka sanya wa Allah misali. Allah yake cewa fala tadribu lillahi al-amsal. Wan nazir, da wanda ya kama da a cewa wannan nazirin kaza ne, ma'ana wannan yayi kama da wani, wannan yana kama da wannan. Wallahu subhanahu ta'ala yaqulu, Allah subhanahu ta'ala yana faɗa yana cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sane da hakan cewa Allah shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Wasa baka an naqalna qawl al-hafiz bin Kathir fi hadhihi al-aya. Yace hakika ya gabata a gare mu mun kawo faɗin al-hafiz bin Kathir a maganar Ibn Kathir a cikin wannan aya da aka ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Da aka ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To mala yake cewa hakika ya riga ya gabata a baya mun kawo wannan zance na Al-Hafiz ibn Kasir na Ibn Kasir a cikin abin da ya shafi wannan aya, sai ya kawo maka kaɗan daga ciki. Yake cewa la tushriku billahi shay'an min al-andadi allati la tanfa'u wa la tadurru wa antum ta'lamuna annahu la rabba lakum yarzuqukum ghayru wa qad alimtum anna alladhi yad'ukum ilayhi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min at-tauhid huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi. Intaha. Yace abinda ake nufi fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ai kada ku yi shirka da Allah da komai, ku yi tarayya da Allah da komai daga cikin gumaka da za ku haɗa shi da su, wanda ba sa taɓa amfanarwa ba sa cutarwa, alhalin kuna sane da cewa kuma ba ku da wani Ubangiji wanda idan ba shi Allah ɗin ba, wanda yake azurta ku yake ba ku arziki. Kun san cewa ba ku da wani Ubangiji saɓanin shi Allah ɗin da yake azurta ku. Kuma haƙiƙa kun san cewa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran ku zuwa gare shi na daga tauhidi shine gaskiya wanda babu shakka a ciki. To wannan shine magana Al-Hafiz bin Kathir a cikin ƙarƙashin wannan aya wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kun san cewa Allah madaukakin sarki shine yake ya cancanci a bauta masa domin shi yake azurta ku. Duk abin da manzo Allah yake kiran ku zuwa gare shi na daga tauhidi, kadai ta Allah da bauta Allah shi kadai, shine gaskiya wanda babu shakka a ciki.
Wa fi sahihain, a cikin sahihain, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ayyu zambi a'zamu, wanda zunubi ne yafi girma a cikin zunubai da za a aikata? Sai ya ce an taj'ala lillahi andadan ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Wannan shi yafi kowanne zunubi girma, sanya wa Allah kishiya alhalin Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce ka, yake azurta ka, yake baka lafiya, yake tunkuɗe maka dukkan wata cuta, yake kare ka daga dukkan abin da zai cutar da kai. To ƙarshen zunubi kenan, ƙarshen girman zunubi kenan, yin shirka ga Allah ita ce babban zunubi. Duk wani zunubi da bawa zai aikata bai kai shirka ba, domin shirka ita ce ɗaukar ibadar da Allah ya cancance ta a yi masa a kai ta zuwa ga waninsa. Kuma duk abin da kake gani a duniya halittun Allah ne, suna ƙarƙashin ikon Allah da ƙarfin Allah. Allah yakan iya sarrafa duk abin da ya so a lokacin da ya so. Kaga a shi rashin ko kuma zai zamto zalunci ne ɗaukar wannan ibadar ka kai ta ga wani halittun Allah. Inna shirka la zulmun azim. Hakika ita shirka zalunci ne mai girma, saboda ɗaukar ibada a kai ta ga wanda bai cancance ta ba, ka yi ta ba a mahallinta ba. Ana yin yanka saboda Allah ko a yanka ga Allah, ka je ka yanka dabba ka yi tawassali da wannan yankan Allah ya biya ma buƙata, ka ce Allah dalilin yanka da ne kaza na yanka dabba kaza biya mun buƙata ta kaza, ko kuma a'a ka kare ni daga sharri kaza, ka ɗauki wannan yankan ka kai shi zuwa ga wani Allah, ka yanka aljani ko ka yanka boka, ya ce a yanka dabba mai kala kaza ko mai nau'i kaza, ka yi masa biyayya. Kaga ibada ce da ake wa Allah, ka ɗauke ta ka kai ta zuwa ga wani Allah, ka yi shirka. Da makamancin wannan da bauta da ake yi ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai, ka ɗauki bautar kana neman arziki a wajen wani Allah, kana neman taimako a wajen wani Allah, kana neman kariya a wajen wani Allah, wanda dukkan waɗannan abubuwa a wajen Allah ake neman su. Ka dogara ga wani Allah, tawakkali kenan. Kana ganin cewa kaza zai kare ka, kamar wanda yake amfani da wani abu da zai sa a jikinsa ko guru ko laya, yana ganin cewa wannan shine kariyarsa, in ya sa su zai samu kariya, in bai sa ba wani abu zai same shi. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maula. Ka ce ba abin da zai taba samu na sai abin da Allah ya rubuta mu, shine majibanci na. Ba wani abu da zaka sa a jikinka ka ce shi zai kare ka ba, ko wani guru da zaka sa, ko laya da zaka sa, ko zobe da zaka sa, ka ji cewa kana ganin cewa shi zai baka kariya. Idan ma ka fita wani abu ya same ka sai ka ɗauka cewa saboda baka sa wannan abu ba ne. Kaga duk wannan shirka ce. Allah kaɗai yake da ikon yin wannan abubuwa. Shi ake neman kariyarsa, shi ake neman tsarinsa, shi ake neman arzikinsa, shi ake neman taimakonsa. Za ka zauna za ka ce bismillah, da sunan Allah zan zauna. Ka yi tuntuɓe ka ce subhanallah. Za ka hau tudu ka ce Allahu akbar. Za ka tashi ka yi addu'a subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Kaga ka koma zuwa ga Allah. Ba za ka zauna ka ce ya rasulullah ba misali. Haka wannan ka ɗauki ibada, taimako da ake a wajen Allah, ka kai shi zuwa ga wani Allah. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa girma a wajen Allah subhanahu wataala. To amma kowanne ɓangare a ajiye shi a mahallinsa. Allah shine mahalicci wanda ake bautawa, ake neman arziki a wajensa, ake neman taimako a wajensa, ake roƙonsa. A shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda Allah ya fifita shi a duniya gaba ɗaya akan halittunsa. Ya fi kowa, shine fiyayyen halittu. Saboda haka shi kuma bawan Allah ne, an ce Abdullahi wa rasul, bawan Allah ne kuma manzansa. Saboda haka sai ya zamto ana girmama shi, ana koyi da shi, ana nesantar abin da ya yi hani a kansa, ana ƙoƙarin kwatanta abin da ya koyar. Amma ba a neman taimako a wajensa, ba a rantsuwa da shi, ba a neman agaji a wajensa. Wannan shine ibada. Yana da kyau a fahimci wannan.
Idan ka yi rantsuwa da annabi ko ka nemi taimakon annabi, wannan ba abin da ya kamata ba kenan. Ana rantsuwa da Allah ne, ana neman taimako a wajen Allah ne. In za a zauna a ci bismillah, ba ya rasulullah ba. To wannan shine abin da ake nufi da bauta. Malam yake cewa ya kawo wannan hadisi cewa Allah subhanahu wataala, an tambayi manzo Allah, hadisin Ibn Mas'ud, ya ce ya ma'aikin Allah, wannan zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Sai ya ce shine ka sanya wa Allah kishiya, alhalin kuwa shi Allah ɗin shi ya halicce ka. Wannan ya komai girma. To insha Allah za mu takaita a nan, sai lokaci na gaba akwai ƙarin bayanuka, insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sannan marasa lafiya gida da asibiti daga cikin dukkanin musulmai, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkan al'umma musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mu ma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba, fitintunu na zamani, na zahiri da na batini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu baki ɗaya, ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.